Me Mino, ya na ga fuskar ki haka? Gaskiya ban yadda da ke ba. Akwai abin da yake damun ki.
Dole akwai abin da yake damuna mana.
To me wannan?
Sannan ba na mu da ke ne muke wucewa ran nan ai Habu tare mu ko? Ba sai ina zaune kawai a gida yaro zai sallama ba.
To.
Na fita ba zan ga sai na ga Habu. To fita na kenan muna magana sai ga Nana, dama mama ta yake ta shafi. Ta ji maganar da yake fata sai ta zazzage shi tas. Bai dai an mata ba, amma daga kin ga idan shi kin san tabbas akwai abin an kai shi bango.
Subhanallah. To ke menene ya sa Mino ba za ki daure ba ki auri wannan yaron? Yana da arziki, iyayen shi suna da arziki. Manyan mutane ne a garin nan. Kin ga idan kika aure shi kin huta, mu ma mun huta, waɗanda suka san mu ma sun huta, waɗanda suka san waɗanda suka san mu ma sun huta, Mino.
Ina gaya miki dukkanin matsalata saboda kina bani shawara na gari, amma ban taɓa tunanin wannan shawara daga gare ki ba. Ai ko makiyar ki ce ne ba za ki bani shawaran auren Habu ba.
Mino kenan. Yanzu wa yake yayin talauci? Ga inda arziki yake, ɗan gidan manyan mutane. Fi sabilillahi duk garin nan ana kallon su da daraja. Ki aure shi kawai, bai kamata a ce dama ta zo miki irin haka kina wasa da ita ba.
Suwaiba kenan. Kin irga min duk waɗannan lissafaffen naki. Amma ba ta gaya min abin da aka ce a yi aure a kai ba. Kar ki manta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai aure mu hayyafi zuri'a da zai yi alfahari da mu. To ya za a fara cewa in auri mutum kamar Habu? Idan na auri mutum kamar Habu, tabbas baran shiga cikin mutanen da za a alfahari da su ran tashin alkiyama ba.
Mino kenan. Shin kin shiga zuciyar Habu kin gani? Ai Allah kaɗai shi zai shaide ka. Saboda haka halin Habu mai kyau ne, ba lallai sai ya fito ya yi mu'amala da mutane haka za ki gane halin shi mai kyau ba ne ba.
Amma kin san mu'amala da kake da mutane shine abin da ai aka ce miki shaidan mutum a duniya shine shaidan shi a lahira.
Haka ne.
Kaf garin nan ba wanda bai san Habu baya kallon kowa da gashi aka. Rashin mutunci yana yi wa kowa. To da in auri mutum kamar Habu saboda abun duniya na zo na haifi ɗa da zai wulaƙanta manya, ba gwara in auri talaka wanda zan haifi ɗa da zai girmama ni in yi alfahari da shi ran tashin alkiyama ba.
Kuma gaskiya haka ne. Na yi kuskure kuma na manta ban lissafa miki duk wa'annan abun ba, saboda kawai a lokacin ni arzikin shi na gani kuma shine nake tunanin ki je ki ci.
Ba komai, duk yana da addu'a. Allah shiga tsakanina da duk mai irin halin Habu har da shi ma Habun da kanshi.
Amin amin.
Ni sauri mu je. Ta bin mama ta kaɗai a gida, gashi na ta fita Islamiyya. Wannan ba Hansatu ba? Wata baiwa Allah.
Kai Mino, hakkin tsoratar da ni wallahi.
Irin wannan adon haka ina zuwa?
Wallahi ɗazu ne na kai su rufe shi ne zan jan duba ko an gama.
Yanzu saboda ke dan lalata surfi ma ba ki iya ba sai kin ga wani gurin an yi?
Bari kawai, abun ne sai a hankali wallahi.
Yawa Hansatu, dama so nake na je na nemo ki. Ni dai kwana biyun nan dai na gagara gane miki. Dan Allah da Annabi me ke damun ki? Ki faɗa min ko na iya taimaka miki.
Ke bari kawai. Kuma duk me yake damuna na kusa cire shi a zuciyata. Kuma zan dawo kamar yadda kuka san ni a da.
To Allah ya sa.
Yanzu dai ba zan tafi, kin ga rana na ƙwallowa.
Wallahi. To ki gaida mutan gidan.
Bismillahirrahmanirrahim. Sannu malam.
Zule. Wato akwai wani abu da yake damuna kuma yana ci mun tuwo a ƙwarya ba tun yanzu ba. Wannan abu da gaskiya ba na so na faɗa maki, amma yanzu ya zama wajibi na faɗa maki maganan nan ba don komai ba ina zaton za mu samu mafita.
Ikon Allah. Malam, menene wannan haka da yake damun ka kuma ka kasa gaya min har sai da ya kai matsayin ya dame ka haka?
Allah ya jarabci yarinyar nan Mina da rasuwar Aminu. Yau wata ɗaiɗai 7 kenan da rasuwar mutumin nan. To amma har yanzu zancen nan da muke yi ta ƙi zaunawa ta duba ta ga cewa wannan al'amari haka Allah ya shirya shi. To amma Shikenan haka za mu zauna mu sagale hannu mu zura mata ido, shikenan wannan magana ta tafi kenan a haka? Ba zai yiwu ba. Gara ki zauna da ita ki gaya mata. Ki mata karatun ta natsu ta san cewa wannan al'amari daga Allah ne, haka kuma Allah ya shirya. Wani fa baya auren matar wani, haka kuma wata ba ta auren mijin wata, ba zai yiwu ba. Ina so ki zauna da ita ki nuna mata, ki kwantar da hankalinta. Yanzu ga kanwata nan wurin Nana, yanzu idan masu neman Nana suka zo shi kenan sai in ce a'a na fasa auren Nana sai na aurar da ita. Kin ga wani abin da ba zai yiwu ba ne ba ai. Saboda haka shine nake nuna maki. Ki zauna da ita ku yi wannan magana. Kawai shine zance.
To haka ne malam, wato dai yarinyar nan gaskiya ba za a ce ba ta da manema ba. Akwai samari daban-daban suna zuwa wajenta. Amma kusan duk wanda izo so ɗaya ba fa ya ƙara dawowa. Na rasa dalili ko korarsa take yi ko kuma dai wani abun ne, Allahu a'lamu. To amma ina son in mata magana sai na ga a'a, gwaran ɗan bata lokaci tukunna mu ga abin da yake nan.
Magana ku ce ke da ita, ai ke ce uwarta. Yawwa, gara ki gaya mata ta san abin da ake ciki. Wannan shine magana.
Insha Allah zan zaunar da ita zan gaya mata.
Kin gane ai? Shine magana. Shine zance.
Ah, Amina. Dare kan gare dama talaka yana ganin ku ikon Allah.
Ai kai zan faɗa ma haka ba ka guje mu ba?
Wallahi Amina ba zaba gudan ku ne ba. Tun da Allah ya ɗauki ran Amini na wanda na muka shaƙo da shi tun muna yara muka taso gaba ɗaya zaman garin nan na ji na gaba na ba ne ba. Na koma can wani gari ina sana'ata kuma Allah ya taimake ni na game da abokin mai gida na arziki. Wallahi ina samun alkhairi duk a cikin biranen garin nan babu birnin da baya aike na an kai mai kaya kuma wallahi ina samun karuwa a gurinsa.
Allah sarki. Ni ma dai wallahi dai rashin inda zan ina da inda zan da tuni na bar nan garin wallahi. Kawai dai ka san rayuwar ƴa mace da namiji ba ɗaya ba ne ba.
Wallahi haka ne.
To, an taya kamar Ubangijin Allah ya ci gaba da ba da sa'a.
Amin amin, na gode. Wai da Allah ina kanwar nan kanwar kina na?
Tana nan.
To shikenan, in kin je gida ki ce ina gaishe da ita.
To. Ko dai akwai wani abin ne.
To shikenan, yanzu dai tunda kin riga kin gane komai na kama kafa da ke.
Amina, ki sani cewa fa mai ƙaunar ki shine zai gaya miki gaskiya. Kuma kin tabbatar da cewa ni mahaifiyarki ni mai ƙaunar ki ce.